Alimtu, wai na san wannan da babu, walakinahu hasan, amma wai mai kyau ne. Wato biɗa ce hasana shar'an ne, amma biɗa ce hasana da babu. Na rasu da wannan raina yake nusu hadisi na duk duniya babu wannan magana duka duniya. Ku tara kakaf miskiniyan ku, ku hada ƙananan ku da manyan ku, kowan ku ku hada ku kawo wani hadisi idan gaskiya ne. In ba gaskiya ba ne, mai hukuncin wanda ya yi wa sahabin annabi kariya irin Umar?
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. A yan uwa, ba tare da na yi dogon bayani ba, kun ya yi wayannan maganganun yana rantsewa a duk duniya babu wannan maganar. Ƙarya ne wannan an jingina wa sahabi sai na Umar radiyallahu anhu da cewar innaha lam takun min qablu, da cewar ma sai na Ubay bin Ka'ab, Ubay bin Ka'ab shi ya gaya wa sai na Umar radiyallahu anhu maganar da cewar ni'matil bid'atu hadhihi. Sai Ubay bin Ka'ab yake ce masa innaha lam yakun, wannan aikin da kai ma'aiki bai yi ba. Shi sai na Umar ya ce masa kada alimtu walakinahu hasan. Yace duk duniyar ilimi babu, har rantsuwa yake yi, ka ji rashin tsoron Allah, maƙaryaci. Kaga irin kaɗan daga cikin ƙaryansa da kuma yaudaransa. Yace a kawo mishi wannan wajen, har ma daga cikin mabiyansu ‘yan izalansu, kungiyansu, daga cikin kungiyansu na izala har yake suke cewa duk wanda ya kawo wannan wajen za su ba da naira miliyan 1. To ni ba miliyan 1 ya dame ni ba, na fanshi, na ba da fanshin a yi zaman muƙabala. Ni na yadda idan ya yadda an zauna muƙabalan a bashi wannan naira miliyan 1, saboda shi ne mai buƙatansa, a bashi naira miliyan 1. Amma ni na kawo mishi wannan wajen, gashi nan ku shiga cikin Jami'ul Ulumi wal Hikami na Ibn Rajab, wanda shi yake cewa ya rigayi Ibn Taymiyya. Shi Ibn Rajab ya riga rayuwa, ya yi zamani kafin Ibn Taymiyya, wanda muka koya mishi da cewar ƙaryansa ne cewar Ibn Rajab almajirin Ibn Qayyim al-Jawziya, har ya yi taraju'i ya koma wannan, ya ɗauki wannan kuskure nasa. To wannan malamin da kake cewa shi ya fi Ibn Taymiyya wajen rayuwa, to shi ya kawo a cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam. Har ma Imamu Zahabi, Zahabi malamin ku, shi ya kawo a cikin siyar ɗinsa, bayan ya kawo maganar yake ce mana ya'ani annaha muhdasun lam takun, har yana fassara maganar Ubay bin Ka'ab da na Sayyidina Umar. To gashi wannan maganar akwai sa, dan Allah ku bashi naira miliyan 1 kawai ya yadda mu yi muƙabala. Ni na bayar da miliyan 1, na bayar maimakon a yi muƙabalan, gashi na kawo masa. In ba rashin tsoro ba, kada ku yadda ya yi muku wani ta'awilat, kada ku yadda ya yi muku wa'insu ta'awilat. Wannan ba maganar ma'aiki ba ne, maganar sahabbai ne. Shi yasa nake ce masa gashi nan na kawo wannan maganar, maganar sahabban ma'aiki ne. In adalci, in hankali, in abin nan gaskiya kuke buƙata, gashi nan na kawo muku. To me magana wani su kame kame? Inda gashi nan na kawo muku shafin maganar, na kawo muku lafazinsa, na kawo muku wanda ya karance sa, har ma malamin ku Imamu Zahabi ya fassara wannan maganar, shi bai yi inkari ba. To kai waye da zaka yi inkarin har ka ce wannan duk duniya babu? A matsayin me kake a ilimin?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. القائل: فماذا بعد الحق إلا الضلال. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد القائل: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا lam tastahi fasna ma shi't. وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. A yan uwa, kun ga dai yadda ta kasance. Wai mai yin ta'addi, eh?
Shasa wanda suka biyo ni a wancan karatu, na gaya masa Maulana Shek Alhaji Shatima Ibnu Maulana Shek Abubakar Almaskin ba maganansa ake yi ba. Kaga da yanzu da shi dai ya faɗi warwas tukunan, ba maganansa, kato ne dandandal kawai da kiki, ba maganansa. Za ku iya gaskata ni akan cewa maganan da na faɗa duk zuriyarsu kaf karan kaf babu irin Hujjatul Islam, kaf zuriyarsu kaf. Gashi nan in akwai ka kawo. Kada gari yanzu kai dai ka ce a tara duk miskiniyan na duniya, farkonsu da na ƙarshensu, mazansu da matansu, manya da kananansu, na kauye da na birni, wallahi tallahi wannan hadisin babu ita, duk duniya babu ita. To ba a taru ba. Miskiniya na farko da na ƙarshe ba su taru ba, maza da mata ba su haɗu ba, na birni da na kauye ba su haɗu ba. Hausa suka ce wai ina ma abin yake, maye ya ci jariri. To akan ka za a gangamin da Allah. Yanzu gashi wanda wannan ya addabe ka. Farko dai da kace Ibn Rajab al-Hanbali ya rigayi Ibn Taymiyya da shekaru. Aka ce ma a'a malam dawo makaranta, malaman na kuma baka san su ba. Aka ce dawo makaranta, kariya ne. Ka sake cewa wannan maganan da ya faɗa kace duk duniyan ilimi karan sai da Allah, kace babu maganan nan duk duniyan ilimi. Kuma ka naɗa kanka wani rawanin banza wai al'ilmu zinatul fata. Yaro ka koma makaranta ka je kai karatu. Gashi yaro ɗan ƙarami, wala Allah sa'anka, wala Allah ya girme ki, wala Allah kai maka ɗan girme shi. Gashi nan dai sa'anka ne matashi. Ya kawo maka wanda ma baka san shekarun haihuwansa ba, kana cewa an yi shi ne kafin Ibnu Taymiyya. Nan ya yi maka gyara, kuma magana ma a cikin littafinsa ya sake cire maka shi. A cikin littafin Ibnu Rajab al-Hanbali, a cikin littafin kuma Zahabi ya yi ta hakikin magana. Kuma ka ce duk duniyan ilimi. Kawai ɗan iska mutum ya shiga wai kwamfuta ya tambayi Google, in Google ya ce masa babu sai ya fito ya yi haba malam. Kana kurun banza, kai shehinka Google ne. Ba kai ka bani mamaki ba, abinda ya sa na ɗaura wannan karatun ma. Idan kana wannan karatun ma, kai ba ka yi sa'in tanka maka ba. Allah shi ya sa na gaya maka maganan da na gaya maka ta baka haushi, ba abin da za ka iya ka faɗa sai dai ka sake sa shi a fejinka ka sa dariya. Lalle abin nan ya ƙone ka. Kuma magana ce ta gaskiya aka gaya maka. Shekarun da na yi muƙabala da Sheikh Mustapha, Sheikh Ali Mustapha, wallahi tallahi baka wuce a face maka majina ba. Dan shekara kusan 20 kenan. Kana ina? Kuma duk ganima na ne. Duk wani dan izala a Maiduguri ganima na ne. Saboda na ci babansu a yaki. Na maimaita wannan magana. Wallahi tallahi na ci ubanku a yaki. Sai da na yi masa fata-fata kuma a ƙofar gidansu a Pizan. Ni kuma ba ɗan anguwan ba ne. Cikin gida na zo na yi masa wannan mummunan sha. Ka je ka tambayi tarihi. Ka gane? To abin da ni nake so na dawo da wannan zancen. Kai kace kai baka zagi. Abin da ka sani shine wannan ɗin. To kaga wannan da ɗin baka iya ba. Baka iya ba. Yanzu misali gashi nan abin da ka rubuta a topic naka. Kai makaryaci ne.
Kai makaryaci ne, haka ka rubuta ma shi Almaskin a Sheikh Shatima. Shi wannan yabo ne? Kai makaryaci ne. Shi yabo ne wannan? In yabo ne, ka je ka gaya babanka makaryaci ne. In wannan yabo ne ba zagi ba, ka je ka gaya uwarka makaryaciya ce ita. Ai mu ka'idan da ni na ɗauka a rayuwa na shine, wala duk abin da yadda ka yi mana haka za mu yi ma, in za mu rama haka za mu yi maka. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Ni ban je matsayin wala in sabartum ba. Yadda kai haka za, in ka ga mun zazaba maka, to yanayin yadda kake ne. Yanzu da kace Ibn Rajab Alhambali ya rayu ne kafin Ibn Taymiyya, ka ɗauko kasa a fejinka, Imam Muhammad Mustapha Imam ne, kace ya fadakar da kai. To kaga da yanzu kai kana da hankali, da kana da hankali, kaga me ya ce? Ya fadakar da kai. Shi bai ce ma kai makaryaci ne ba, shi bai ce maka karya kake yi ba, bai ce maka a cikin maganganunka na minti 2 kai kararrayi kaza ba, sai ya kace ya fadakar da kai. To ina ma in kai din kana da hankali nisassai kake, sai ka ce a cikin maganganun da Alhaji Shatima ya faɗa akwai kurakurai 14. Sai mu san cewa eh lalle kai kana da ladabi, kana da tarbiyya. Amma kace kai makaryaci ne, a cikin karatunka na minti 24 ka kama karairayinsa 14. To ina tarbiyya a wajenka? Buluwaso isa yarwaro gasa ana sai kanuri sa awa kanuri mano birzum kanuri yalan kamo katu gulemeya katulun gulemeya. Saboda yaro duk yadda mutum yayi haka, in mun tashi mu ma za mu yi masa. Kuma maganar da na faɗa ba karya ba ne, sai dai za ta yi maka ciwo. Alhaji Shatima ba saranka ba ne, ba saran wanda ya haife ka ba ne. Yanzu gashi na kai dai baka nan, in akwai yayunka da kannanka wanda babanka ya haife su, akwai wanda ya fi Alhaji Shatima, ka kawo mu gwada su. Kai dai yanzu kaga ba maganar ka, babu shi yanzu. Idan babu, a ɗauko mahaifinka in malami ne mu gwada shi, a yi mukarana da Alhaji Shatima. In babu, balle ma na ji magana yadda kake da babanka ma. Saboda haka dama addini wannan kuma ba sabon abu ba ne. Addinin izala da wahabiyanci farko shine ka yi fito na fito da babanka. Wannan ba sabon abu ba ne wannan. Tun a wancan karatun da na yi, wani ya yi comment da cewa malam ya ce ni kai baka san shi ba, da ya ce ni na san shi, na san kuma abin da ya yi wa babansa. Wannan shine farkon fa izala. Kuma da yadda yabo ya faɗa, ya ce shi ma sai da ya yi fada da babansa, babansa ya kore shi. Wannan shine farkon kowane irin tantirin ɗan izala. To abin da zan ke so in ce shine manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula shine iza lam tastahi fasna ma shi'ta. Rawahu Bukhari. Imam Bukhari shi ya rawaito wannan hadisi. Inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula, cikin abin da mutane suka riska daga cikin zantuttukan annabawa da suka gabace mu shine iza lam tastahi fasna ma shi'ta. Idan baka da kunya ka aikata komai. Kuma abin da malamai suka ce inna likulli dinin khuluqun, hadisi ne shi ba. Inna likulli dinin khuluqun, kowane addini tana da irin ɗabi'arta. Wa khuluqul islam alhaya'u, ɗabi'un musulunci shine kunya. Alhaya'u min al-iman, kunya tana daga cikin imani. Saboda ka idan baka da kunya baka da imani. Wannan rashin kunyan har yaushe? Da aka fito aka baka magana, wai ka zo ka baje tumbi, Ai na gaya muku duk duniya babu. A gashi nan yadda kace a kawo maka ruwaya, yadda ya faɗa ruwaya daga Kab, duk yadda maganan da ya faɗan gashi an kawo maka shi. Kuma a ina? A littafin Ibn Rajab da baka san shekarun haifuwansa ba, a nan aka kawo maka. Inda kana da kunya, wallahi ba za ka sake fito ka yi magana akan wannan ba, saboda baka shirya ba, ka sake komawa ka shirya. Yanzu ni da na fito na yi magana da na baka raddi, na ce in dai wayan nan shine ilimi, in mun tashi ba irin ku muke riƙa ba, in mun tashi irin su Ibnu Taymiyya muke ciccibowa, kuma ba wai Maiduguri ko Nigeria ba, duk duniya ba mai iya kwato shi. Da na ce hadisin da ya kawo na hadisul kudusi da ya ce a cikin Sahihul Bukhari, na ce karya ne, wannan hadisi babu shi a cikin Sahihul Bukhari. In akwai da ɗan da ya haifu a duniya da ya fito ya ce gashi na hadisi a cikin Buhari akwai mana, da ya fito mana. Kuma karatu na in na yi ba irin naka ba ne, da na yi wannan karatun ka je ka sake duba feji na, kusan mutum 60,000 sun kalla, wahabiyawa dubu nawa suka kalla kenan a ciki, malamai da na san suna bi na nawa ne sun kalla, sun yi curu, sun yi curu. Wannan hadisi ne ya ce akwai shi a cikin Sahihul Bukhari, wannan lafizan da ya kara fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtishu, na ce karya ne, Ibnu Taymiyya babu shi a cikin wannan lafizan, babu shi a cikin Sahihul Bukhari. Karatun da na yi mutane sama da kusan 60,000 a yanzu da nake gani abin da suka kalla. Ba malamin da ya fito ya ce curu kake ji. Amma kai ka ce Ibn Rajab an haife shi kamun Ibn Taymiyya ya gama rayuwarsa ya tafi. Aka ce wannan maganar da ka faɗa ƙarya ne. Kai da fa kake so ka kure karyan wani, kuma duk maganar da kake ana warware shi, ana nuna wa duniya kai ne makaryacin. Ka ce wannan maganar da ya faɗa duk duniyar ilimi ba a taɓa faɗansa ba, ba a taɓa yi ba, babu wannan kalman. Kana nufin cewa shi Alhaji Shatima shi ya kirkiro wannan magana, sai aka ɗauko maka gashi ne yana nan a cikin littafin Ibn Hanbal, Ibn Rajab al-Hanbali. To ba naka ba yanzu, ɗan uwanka dakiki Kakisu Ibrahim Ramadan, kai an yi katon banza a wurin nan wallahi tallahi. Kakisu kaji kunya, ku ji fa gashi na sa shi a cikin shi, na sa a hoto. Wallahi tallahi wannan hadisin babu shi a duniya, a duniyar ilimi. Kuma wallahi Malam Ahmad ka yi gaskiya, haka ne, babu. Duk wanda ya haifu in ya isa ya kawo, zan ba shi 1 miliyan naira. Malam Kakisu mai dubun isa, mai nerori. Malam Kakisu an yi katon banza wallahi, katon dandandan, ba hankali, ba hankali. Ko da yake Dr. Jaki ya gaya mana taron naku duk taron mashayan wiwi ne. Dan almajirinka Alkanawi ya a kansa duniyan muna shaji, amma ni ban tabbatar ba sai da malaminku Dr. Jaki ya faɗa tukuna. Ya ce duk wanda ya taba shan wiwi to kwakwalwarsa tana sha. Kaga tun da almajirinka ne, watakila duka group naku ɗaya ba ne, duk group naku ɗaya ne, man tashabba bi qaumin fa huwa minhum. Ka gane? In ba haka ba ka fito ka ransa awa. Wallahi azim da na je Kano wani meeting, akwai ne muka haɗu da shi, ya ce makarantar ku ɗaya da shi, ya ce malam ka daina ɓata kanka akan wannan. Ya ce wala dakiki ne, ya ce abokin karatu na ne, ya ce baya fahimtar karatu. Wallahi azim haka ya gaya mu. Kuma na tabbata kai baka fahimtar karatu, dan ka same ni a ishayi, eh?
Abinda malaman da suke da hankali din sun ki su shiga, amma kai da ke dakiki ne karatun ba ka fahimta. Ka zo ka shiga ka ji kunya. Na ce maganan da Alkanawi ya yi guri guda uku nan duk karya ne. Gashi nan moton tana ajiye. Ka yi miliyan 1 za ka sa, ni moto Fijo na sa. Har yanzu gashi nan ba wanda ya ci shi. Gashi nan moto tana ajiye. Amma saboda kai dakiki ne baka fahimtar larabcin. Amma daga da na sauka da na bi comment ɗin, wannan yaron wanda kuke tare da shi kwanan nan ma na ga kun yi karatu, Alkasim ne ko me sunansa na Kano nan. Na gan ya yi comment ana cewa ina kake aka kalla ka zo ka shiga, ya ce ga mu nan tafe. Amma da ya san cewa illar da yake cikin magana ya ki ya shiga har na sauka. Amma kai da yake dakiki ne kaki su, ka zo ka shiga kana ta wulakantar da ilimi, kana ta wulakantar kanka. Kuma a sunan wai kai malamin Alkanawi ne. Ai abin da muka fito muka ce maka wannan abin bai fassara shi daidai ba. Kuma in ka haifu har yau idan ka zo ka fassara shi a duniya ka ce ga haka yake, ka sa Alkanawi ya zo ya ɗauki mota. Magana ta biyu, yanzu da kaki su kai da miliyan 1 wa ya ajiye wani, kai da miliyan 1 wa ya ajiye wani. To gashi nan ka fito ka bada miliyan 1 ɗin. Makaryacin banza ka to dandandal ba hankali ba nusuwa. A wancan karin da wani yaro daga Jos ya fito ya shiga, gashi dan ƙaramin almajirinmu ya zo ya kunyata ta. Wancan ne zaka ce almajirinka? Wancan ne zaka ce almajirinka wanda ya fi ka ilimi, ya fi ka komai saboda neman girma. Shi ma kuma da ya shiga abun kunya yayi. Amma saboda kai dakiki ne, ƙwaƙwalwa a toshe, kato dandandal. Karatun da kuka yi kwanan nan kai da shi Alkasim ne ko me na manta sunansa, da kuka yi a cikin moto, da kai wani wawan hamma inda ka san kamar kai wata baka ci tuwo ba. A cikin mota kuka yi karatu a cikin satin nan, a je a duba wannan karatu. Kamar mutumin da na in ba saba tun safe a ranar baka ci abinci. Yau fa ranar social media ne. In ka ce za ka ba da miliyan 1, miliyan nawa kake mallake da shi? Wataƙila ma a lokacin da kake rubuta wannan ɗinnan, amma a gidanka ko cefa ne babu. In matarka ta hau social media ta gani ce, malam, kai da ko shinkafa kwano 5 babu ka ce mana za ka ba da miliyan 1, me za ka ce? ‘Ya'yanka za su gani, wataƙila school fees za su ma baka biya ba. Kana karyan za ka ba da miliyan 1. Kai da Hausa suka ce idan mutum ya ce zai baka riga sai ka dubi ta jikinsa. Kai kana da cikin wanda za ka yi ka ba da miliyan 1, makaryacin banza. Mu dawo inda muka ce maka kai mai rawar kai, idan ka ɗauko usulubi na karantarwa, yanzu akwai sako da nake so in baiwa Asadu Sunna, wataƙila insha Allah Allah ya kai mu rai ko gobe. Amma ba za mu ci mutuncinsa ba saboda bai yi da cin mutunci ba. Shi yasa yadda ka yi haka za mu yi maka. Ba daga kafa yanzu ba tsakaninmu da kowane ɗan iska. Wallahi tallahi, in ka yi karatu daidai za mu fito mu yi maka daidai, in ka yi cikin ladabi za mu yi maka cikin ladabi, in ka yi hauragiya da iskanci da hauka to haka za mu mayar maka. Yanzu da ka fito ka ce ga kurakuran Alayi Shatima, wa zai faɗa? Ka fito sai ka bari kai a fahimtanka ba haka ba ne, sai ka mai da raddi. Amma gashi nan kai makaryaci ne, makaryaci ne nan yabonsa kai ko zaginsa kai. Shasa in zagi ne shi yasa nace ka je ka ga babanka makaryaci, sai mu san cewa eh lalle wannan kalman ba zagi ba ne. Ka je ka ga wa jatumarka makaryaciya ce ita, sai mu san cewa eh wannan kalman ba zagi ba ne, yabo ne. To bari in gani gashi nan wannan littafin sunansa Ahba'u Ibn Taymiyyah. Ahba'u aka ce, Ahba'u. A gani ko? Ahba'u Ibn Taymiyyah.
Fi haƙƙin Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ahli baitihi. Gashi nan. Amma a cikin littafin nan akwai abin da ya kai kafirci a ciki. Akwai abin da Ibnu Taymiyya yayi zaka ce masa ya kafirta. Akwai abin da Ibnu Taymiyya abin nan yayi shirka. Akwai abin da ya yi wa manzon Allah na rashin ladabi yawa a ciki. Amma da kaga aka tashi rubutu, ba ce kafircin Ibnu Taymiyya ba, ba ce mushrikancin Ibnu Taymiyya ba, ba ce karyar Ibnu Taymiyya ba, sai aka ce kurakuran Ibnu Taymiyya. To inda haka za ku fito ku bi wannan usulubin, mu ma in mun tashi ba za mu sananta muku ba, sai mu yi shi daidai yadda ke karatu ne, fahimta ce, ka faɗi naka fahimta, ni ma inda babu cin mutunci ba zagi. Dan Allah ya hana, Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi wa yasubbu Allah aduwwan li ghairi. Kafiri ma Allah ya ce kar a zage su. Kafiri masu dodon gunki, Allah ya ce kar a zage su. To ta yaya musulunci? Fir'auna da Allah zai aika musu Annabi Musa, me Allah ya ce musu? Izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Wannan shine abin addinin musulunci da muka sani. Amma tunda ku ƴaƴan su Jafar ne da Albanin Zaria, tunda ku jukokin Sama'ila Iblis ne da su Abubakar Gumi, to a haka aka rene ku tashi. Shi yasa mu ma ba ma daga kafa. Iyayenmu da suka yi shuru, suka yi kawaici, muna gani kamar su ba su san komai ba, shi yasa kuka hau kansu kuka wuce. Wallahi mu yanzu ba irin wannan ba ne. To bari in sa maka karatu na biyu kuma in daura maka dan ba har yanzu, a nuna ma kai ƙaramin yaro ne, baka haihu ba, kuma makaranta. To ga wannan karatun shi ma ka sa shi a shafinka. Shi yasa na ce kai ƙaramin yaro ne, duk abin da ka faɗa. Shi yasa na buɗe karatu a sashin Sarki Zaki mai taken raba gaddama. Duk abin da kake tuhumar mu 'yan Tijjaniya, to dubbansu yana nan, in kafirci ne, in shirka ne, in bidi'a ne, a cikin mabiyan Ibnu Taymiyya da shi Ibnu Taymiyya din kansa da mabiyansa. Shirkoki da kafircin duk suna nan jibge da karairayi din. To yanzu bari in danna maka wannan, in ka haifu shi ma ka fito ka ce ba haka ba ne. Bari ya danna ma shi ka ji.
Ina so komai ya daidaita wallahi ina
To alhamdulillah. Kaga yanzu kaga inda har wancan karatun da na ma na baiwa baka maki, barin kara ma da wani. A yanzu haka akwai kudurin tafiya a cikin zuciyarka, kana son za ka yi tafiya.
Ok, ba matsala. Wallahi gaskiya kam. Haba malam.
Ya. To wai a karatun zuciya baka mamaki kenan.
Allah sosai ma.
Kuma kana so in ka je gida halo za ka buɗe wata sana'a wadda yanzu a nan ba ita kake yi ba.
Eh wallahi.
Har kana tunanin ka buɗe ta ma wani za ka ɗora a kai yake kula ma da dukiyar, ko kuma kai ne kana wannan wasi-wasin.
Haba.
Wato an baka mamaki.
Haba sosai ma malam.
To Allah ya ce maka insha Allah. Ai haka shi Allah yake baiwarsa.
Amin dan girma annabi.
Eh, abin sallallahu.
To yanzu kun ji yan uwa, na ga wannan a shafinsa. Wannan da ya tashi sai ya yi mana kuɗin goro. Tijjanawa menene ya rubuta a shafinsa? Ya rubuta Tijjanawa. Yanzu wannan me zai sa ka danganta shi da Tijjanawa dukkan mu kai mana kuɗin goro in kai kana da hankali? Don akwai an sa hoton Shehu Tijjani, ya sa hoton Shehu Tijjani a bayansa. Sannan wannan ya kai a yi misali da shi a Tijjaniya. To mu ba ma ce muku haka ko ba haka ba. Mu ɗauko ma hakan ne, shi yaron ba Tijjani ne. Kai mu ɗauka ma Shehu Ibrahim ne ya faɗa taslimu jalali. Mu ɗauka ma Shehu Tijjani ne ya yi haka. To Shehu Shehun ku Ibnu Taymiyyah Harra'i an haife shi ne kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 100 kusan biyar. Ya ce ya san gaibu, ya san abin da yake cikin zuciyar mutum. Dan shi wannan yanzu yana bada labarin gaibu ne, yana cewa wane suna waya da wani cewa ai kai niyya ma za ka yi tafiya. Ya ce eh haka ne, haka ne. Kuma kai niyya sai ka ce Tijjani kana neman ka ce mana mu mushrikai ne kuma kaza da kaza. To ga amsa daga gidanku ga Madarij Salikina na Ibn al-Qayyim Jauzi. Ibn Taymiyyah har Lauhul Mahfuzu yana kallo. In ka haifu ɗa ka zo ka ce karya muka yi, babu shi a cikin littafi. In kuma Ibn Taymiyyah ya tabbata ya san abin da yake cikin zuciyar mutum, to sai ka fito ka gaya mana meye masayanka, meye maukifinka akan Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kafiri ne ko mushriki ne ko menene? Sai ka fito ka gaya mana maukifinka akan Ibn Taymiyyah. Gashi nan a gurguje saboda lokaci. Suma akhbaran nasu war umara sanata isnataini wa sabamiyati lamma taharraka tatar wa qasadu Sham. Lokacin da Sham suka nufi za su yi yaki da Tatar, Ibn Taymiyyah yace anna da'irata wal hazimata alaihim wa anna zafra wan nasra lil muslimina. Mu za mu karya kafurai, nasara da galaba yana kan musulmai. Wa aksama ala zalika aksara min 70 yaminan, yaran sai sama da 70, wallahi tallahi billahi la ilaha illa mu za mu yi galaba. Yaran sa Ibn Taymiyyah sama da 70. Wa yuqalu lahu, sai aka ce masa kul insha Allah. Ibn Taymiyyah kai ba Allah ba, manzon Allah ma Allah ya ce masa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Kai kuma kana ta ran sai akan kaiwa kul insha Allah, ka ce insha Allah. Fa yaqulu, sai ya ce insha Allah ta haqiqan la ta'alikan. Kai dole ma sai Ibnu abuna wannan abun ya faru, zan faɗi insha Allah ta haqiqan ne la ta'alikan, dole ma kawai mu zancen haka yake. Wa samituhu, sai na ji shi yaqulu zalika, yana ce faɗi haka. Qala falamma aksaru alayya, duk da haka sai mutane ba su haƙuri suka ce duk da haka dai ka ce insha Allah. Sai Ibn Taymiyyah kultu, sai ya ce la tuksiru, kar ku dame ni. Kataballahu ta'ala fil lawhul mahfuz, wannan abin Allah ya rubuta shi a cikin lawhul mahfuz, annahum mahzumuna fi hadhihi alqira'ata wa anna an-nasra li juyush al-islam. Kar ku dame ni, wannan abin haka Allah ya rubuta shi a cikin lawhul mahfuz. A wannan yaƙin za mu karya su, mu musulmai mu ne za mu ci galaba. Wannan yana magana fa Ibn Taymiyyah an haife shi ne a shekara hijira 600 da yan kai, ma'ana kusan hijira da sakara 700 yake faɗan magana, ba wahayi ba komai. Ya ce haka Allah ya rubuta a lauhul mahfuz, ma'ana ya je ya ga magana a cikin lauhul mahfuz. Ɗaya kenan mu je. Wa kala marratan yadkhulu alayya ashabi wa ghayruhum fa ara fi wujuhihim wa ayunihim umuran la azkuruha lahum. Yadkhulu alayya ashabi, Ibnu Qayyim yace, Ibnu Taymiya yace abokanaina suna shiga mini, fa ara fi wujuhihim wa ayunihim, ina gani a fuskansu da idanuwansu umuran al'amura wanda suka kudure a zuciyarsu, la azkuruha lahum, amma ni bana gaya musu. Suna shiga, Ibnu Taymiya yana kallon su, zai ga wane a zuciyarsa zai yi abu kaza, zuciyarsa zai ga abu kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Saboda ka kaga in shirka ne shi da wannan yaron gashi duk ɗaya ne. In shi wannan yaron abin da ya yi da kace kai mana kuɗin goro, shi batija ne, mun yadda taslimul jadili batija da ne, amma ga ƙaton mushriki Ibnu Taymiya ya ce ya san gaibu, ya san abin da yake cikin zuciyar mutane. Bai sai a nan ba, fa qultu lahu aw gairi, Ibnu al-Qayyim yace sai na gaya masa ko kuma wani na ya gaya masa, law akhbartahum, ina ma da zaka bashi labari, zaka ba mu labari, zaka ba su labari. Fa qala aturiduna an akuna ma'arifan ka ma'arifatul wulata, kuna so a ce mun boka ne ko dan duba? Ba zan faɗa ba. Amma ya sani yace ba zai faɗa ba dan kar a ce masa dan boka. Wa qultu lahu yawman, shi Ibnu al-Qayyim dai bai daddara ba, sai ya sake shawo gabansa yace law amaltana bi zalika lakana ad'a ila al-istiqamati was-sala. Fa qala la tasbiruna ma'i ala zalika jumu'atan aw qala shahratan. Ya sake samun Ibnu Taymiya yace da zaka dinga mu'amalance mu, in ka ga mu ka gaya mana abin da yake cikin zukatanmu, to da za mu samu istiqama, mu yadda kai waliyi ne, mu yadda kai boka ne, mu yadda kai dan duba ne, ka san komai, ka san gaibu.
Sai Ibn Taymiyyah ya ce la tasbiruna ma'i ala zalika jumu'atan aw shahratan. Ta ayin na fara gaya muku duk za ku wase ku gudu ku bar ni, ba za ku yi hakurin sati ɗaya ba ko wata ɗaya. To amma da yake ya san Ibn al-Qayyim ba zai gudu ba, ko da ya gaya wa Ibn al-Qayyim shi Allah ne ba zai gudu ba, to sai ya jawo Ibn Taymiyyah shi yana gaya masa. To gashi nan ya ce ya ce masa wa akhbarani ghayra marratan bi umuri al-batinati takhtassu bi mimma azamtu alayhi wa lam yantiq bihi lisani. Yace amma ni yana kebe ni, wa akhbarani ghayra marratan, ni ya gaya mun ba so ɗaya ba ba so biyu ba, gaira marratin bi umuri al-batinati, al'amura na gaibu, takhtassu bi zai kebance ni ya gaya mun mimma azamtu alayhi, abin da na yi niyya a zuciyana ina so in yi, amma walam yantiq bihi lisani, amma ban gaya wa kowa ba a duniya, ban taba furta shi a bakina ba. Amma na yi nufin zan yi tafiya, na yi nufin zan yi aure, na yi nufin zan yi kasuwanci, a zuciyana na kudura ban gaya wa kowa ba. Ibn Taymiyyah zai ce kayi niyya za ka yi tafiya, kayi niyya za ka yi kasuwanci, kamar yadda wannan yaron ya gaya wancan a waya. Ibn Taymiyyah ya ce, Ibn Qayyim ya ce ya sha gaya mun. Wa akhbarani bi ba'd al-hawadith al-kibari tajri fil mustaqbal, kai ya gaya mun abubuwan da nan gaba zai faru a shekaru masu zuwa. Ya gaya mun in ka rayu Ibn al-Qayyim abu kaza zai faru, in ka rayu shekara, in ka rayu abu kaza zai faru, nan gaba abin da zai faru shine fil mustaqbal, abin da nan gaba zai faru. Walam yu in auqati, amma bai gaya mun lokacin ta ba. Wa qad ra'aytu ba'daha wa ana antaziru bakiyatuha. Yace na ga sashin abin da ya gaya mun din, sauran kuma ina jira in gani, in ji Ibn al-Qayyim. Wa ma shahadahu kibaru ashabi min zalika adu'afun adu'afun ma shahadtuhu wallahu a'lamu. Yace abin da ma manyan manyan abokanansa suka gani, ya ce to ya ninka na wannan adu'afun abu ninkin baninki, gaibuka da abin da nan gaba zai faru da irin abubuwa na zantuttuka gaibu gaibu da ya gaya wa manyan abokanansa ya ninka nasa ninkin baninki, in ji Ibn al-Qayyim Jauzi a cikin Madariju Salikin. Ya kai karambana talba, in ka fito ka ce kariya ne babu shi, in ka isa. Bonaka babban dan duba shine Ibn Taymiyyah, babban mushriki shine Ibn Taymiyyah, babban kafiri shine Ibn Taymiyyah. Kaga yanzu in mun tashi za mu kawo muku wanda ya isa a yi hujja da shi a duniya, shi muke kawo. Amma ka je ka ɗauko wani yaron da ba wanda ya san shi, kawai dan ya sa akwai hoton Shehu Tijjani a bayansa, cike na kai ba Tijjanawa kuɗin goro. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.